Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace, hadisin Jabir, al-Imam Muslim ya fidda hadisi, inna iblisa yada'u arshahu alal ma. Annabi yace Iblis yana shimfiɗa fadarsa akan teku, akan teku fadar take. Thumma yab'asu sarayahu, thumma yab'asu sarayahu, sai ya tada rundunoninsa, sai ya baza su duniya domin batar da bayin Allah. Kai kana nan ka ɗauka abin sauƙi ne, shi da gaske yake aikin, bai dakata ba. Shi yasa Allah kai ma yace maka inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwa. Allah ce kar ku yi ƙasa a gwiwa a game da gaba da kiyayya da shaytan. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran jama'a sani don ya kai su wutan sa'ir. Annabi ya ce yakan baje fadarsa akan teku. Thumma yab'athu sarayahu, sai ya baza tawagoginsa, rundunoninsa na batar da bayin Allah. Fa'adanahum minhu manzilatan a'azzamuhum fitna. Annabi ya ce wadda yafi kusa da shi shine wadda yafi sharri da fitina wajen batar da bayin Allah. Kasan mataki mataki ne. Akwai wadda za a turo mishi ƙananan shaidanun ne, akwai wadda matsiyatan ake aiko mishi, akwai wadda dutin in yi gagar shaidan ɗin da kansa yake tafiya ya je ya aiki. Fa'adnahum minhu manzila, mafi kusancin matsayi a wajensa shi mai daka yi ka samu matsayi a gun shaidan na kusanci shine gwargwadon fitinarka da iya yadda kake batar da mutum ka halakar da shi. To gwargwadon fitinarka, gwargwadon yadda za ka samu matsayi a wajen shi. Allahu akbar. To haka suke, kullum yana baza su, kullum yana baza su. Fa yaji'u ahaduhum, annabi ya ce idan ya baza su aka fita aka je aka yi operation, can wani zai dawo. Fa yaqulu, sai ce fa'altu kaza wa kaza, na je na sa wani ya sha giya, na sa wani ya yi kisan kai. Wannan ya zo ya ce na sa wani ya yi fashi da makami. Wannan ya ce na sa wani ya yi kaza, ya yi kaza. Kala, sai ya ce mishi ma sana'a ta shai'a, ba abin da kai ka bata mana lokaci. Eh, mala da baka ganin wani har masallaci yake zuwa ya saci takalmi? Haka ne. Wani gun wa'azi yake zuwa ya saci mashi. Ya biyo shi. Thumma yaji'u ahaduhum, can sai wani ya zo. Fa yaqulu, sai ce ma farraktu ma taraktuhu hatta farraktu bainahu wa bain imra'atihi. Yau da naje na haɗu da wani, na shiga gidansa, ban rabu da shi ba sai da ya sake matarsa. Fa yudnihi, sai shi ɗan ya jawo shi. Wa yaqulu, sai ce ni'ima anta, ma dalla da aikinka shine aikin alkhairi. Yana daga cikin aikin da ya fi burge Iblis shine mutuwar aure. Yana daga cikin aikin da shaidanu suke yi wadda ya fi girma a wajen shaidan shine kashe aure, saboda ya san bala'in da kashe aure yake da shi. Ɗaya daga cikin malamai suka ce duk lokacin da kaga aure ya mutu, galibi mutane ne suke ganin mata da miji ne suka rabu, amma a hakika family biyu ne suka rabu. Wannan sake matar da ya yi ya raba tsakanin sama da mutum 100, domin ya raba wancan gidan ne da wancan gidan. Matarka da kake aure, kaninka in bayi da lafiya, sai ka samu wanta ma ya zo ya gaishe shi. Daga ran da ka sake ta, ba wadda za ka sake gani daga gidansu ya zo wannan zumunci. Haka duk lokacin da ka fusata ka tunzura, ka tsaya tukunna ka yi lissafi.
Wataƙil lokacin da kake cikin fushin akwai abubuwan da ba za su faɗo maka ba, sai ka samu a cikin yayunta akwai wani mai mutunci, mutumin ka ne, wadda a yanzu lokacin da kake cikin fushin ba zai faɗo maka ba. Lokacin da kake cikin fushin akwai abin da ba za ka iya tunowa ba sai bayan ka yi shiga. Sai ka ga a cikin familin akwai wadda sanadiyar auren kuka kullu da shi ya zan zumunci na yan uwantaka da addini, wadda bayan ka sake musu yar shi ba za ka so ma ku haɗu da shi ba. Raba gida biyu ne, dangantakan family biyu ake rabawa. Ba kes ne tsakaninka da matarka ba, rigima ne tsakanin gidaje biyu, da familinku da familinsu. Duk damuwan da ya tashi a familinku, familinsu suna zuwa. In damuwa ya tashi a familinku, familinsu suna zuwa. Shi kuma Iblis ya san illar fasa kan mutane, ya san illar fasa kan mutanen. Shi ba yana kallon ka da kai da matarka ba ne, ya san barakar da zai samar a cikin al'umma. Ya sani, ya san barakar da zai samar a cikin al'ummar. Jama'a, muna fahimta? Saboda ka idan ya haddasa kisan aure, to sai ya ƙara mishi matsayi a fadarsa, saboda ya san barna da illa da ya yi. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi Allah wadarai da annamimi, ya ce kuma annamimancinsa tun a kabari za a fara mishi azaba? Annamimi shine mai ɗaukan maganan sharri daga wani waje ya kai wani waje. Haka ne yadda kake ganin gamunan a zaune, ga Malam Usman, ga Malam Mahmud. Idan wani abu ya tashi, waɗannan hatta iyalansa za su je su yi zumunci a wajen iyalan wannan. In daga ran da ka ɗauki wata mummunar magana ka gaya ma wannan, wannan ya faɗa, in ka raba tsakaninsu ba ka haɗa su rigima ba ne, ka raba hatta 'ya'yansu, har 'ya'yansu ka yanke zumunci tsakaninsu. Annamimi bai yi ba, annamimi bai yi ba. Har 'ya'yansu daga ran da aka ce ba su magana, Allah ya sauwaƙe, daga ran da aka ce sun samu saɓani, saɓanin ba su biyu suka yi ba, har 'ya'yansu sun rabu, har 'ya'yansu sun rabu akan wata ƙaramar magana. Sai ka je ka haddasa fitina a tsakanin mutane. Shi yasa kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda da wadda zai dinga zuwa yana gaya maka irin waɗannan maganganu. Wai wane ya zage ka, ya soke ka, yayi kaza. Ko ba a gaya ma ba, dama ka san ana zagin ka. Ka sani, ka sani ana zagin ka, ana zagin ka, ana kushe ka, ana kushe ka. To ka ɗauka baka da lokacin kuma a zo a gaya maka. Yanzu kai ka ɗauka ba a zagin ka, kai ka ɗauka ba a kushe ka. Kar ka yadda ka buɗe ƙofa. Kana zaune lafiya sai wani ya zo ya ce, to ai wani ya ce kaza. Daga inda ya gaya maka ya ɗaga maka hankali. Yanzu wanda ya zage ka ne ya cuce ka, ko wannan munafikin da ya zo ya gaya maka? Haka ne. Ko malaman addini da yawa akwai wadda suka buɗe wannan kofan a dinga zuwa ana kawo musu labarbaru. Yanzu muka gama karanta annabawa yadda aka dinga daga da su, ya za a yi ka karanta ka yi da'awa ba a zage ka ba? Zai yiwu ne? Ba zai yiwu ba. Kullun ya amadu ala shakilatihi. Masu zagi su je su yi zagi, kai kuma ka ci gaba da karantaswa da da'awa. Kar ka buɗe ƙofa wani zai ce maka wai wai an zage ka. Za ka yi ta wahalar da kanka, za ka yi ta shiga kunci, za ka yi ta shiga damuwa. Wannan kashe auren da zai yi, shi ya sani wannan ƙofa ce mai sauƙi ya samu dama na ɓata tarbiyyan 'ya'yanku. Ba ya jinjina ma wanda ya kashe aure ba? To bayan fasa family biyu da ya yi, ya katse zumunci tsakaninsu, sannan kuma ya samu dama mai sauƙi na lalata tarbiyyan 'ya'yanku ku da ya raba ku. Inda uwarsu ai akwai abin da za ta iya yi. Saboda haka kashe aure ƙofofi ne da yawa. Ya halatta in matakin aure ya mutu ya kai ya mutu, ya mutu, amma dai ba irin yadda mutanenmu suke kashe auren nan, gaskiya bai dace, gaskiya bai dace. Mutum zai zauna da mace shekaransu 20, 25, rana ɗaya ya sake ta akan dalilin da bai kai ya sake ta.
Dalilin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Wani sun zo suna shari'a a gabana, matar tana mai da magana, ya zare ido, ya zage ta, wai ina wasa da ke ne? Na ce kana wasa da ita, ƙaryan banza, a nan ne za ka zo ka buɗe mutane ido, wai kana wasa da ita. Haka ne, lokacin da mutane idonsu ya rufe sai su gagara sanin me suke faɗa. Gafa jama'a, wai ke ina wasa da ke ne? Na ce dalla gafara ka ba mutane waje. Kawai ku yi bayani, ku yi bayani. Mu ne za ka ce mana kana wasa da ita? Saboda haka dai akwai barna da yawa, akwai barna da yawa a cikin mutuwan aure, musamman mutuwan auren da babu dalili na shari'a a cikinsa. Idan aure ya kai mataki na shari'a ya mutu, babu laifi ya mutu. Jama'a mun fahimta? To haka yake baza tawagogin. Yanzu kun ga ai Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ya nufi ya fidda shi a aljanna, ai da kansa ai ya tinkari aiki. To ko kai Ustaz ne, akwai shaidanun da ake ganin su ne level ɗinka. Eh, akwai shaidanun da ake ganin su ne level ɗinka. Akwai a matsayinka na Ustaz mai wa'azi, wataƙila sun san kai ba da a iya kai ka bayan gari ba. To sai a buɗe maka ɗan shafinka na bulufin a waya. Eh, a waya kan da ka iya shiga ɗaki ka je ka buɗe ka gani Ustaz. Haka ne, da yawa akwai almajirai, da yawa akwai almajirai sanadiyar maganan wayan nan suka fada cikin alfashi. Mutum har wa'azi yake akan wayannan abubuwa, amma shi ma zai dan shiga ɗaki ya je dan kunna, shi ma ya dan gani. Kai ma ai ka je bayan gari. Haka ne. To mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah.